Za ka san butulcin Adam. Yau mutum ya yarda da daktar ya ce wani wallahi kana cikin matsala, riƙa gudu gudu, kana dan gudu da sahe ko da rana, gudun awa kaza ko awa 2, kana dan motsa jiki, zai yarda. Amma a ce yan nafiloli, sallar kanta wani dan motsa ya zama shi sallah ya zama kadan shi kadan motsi ya zama bai yi. Amma doktor zai ce wallahi ka riƙa gudu, ka wuta dan wasa yawo da asuba gani in suke jigila. Allah wani da na gani nan da kwana 3 iya gudun ma bai isa ba, iya gudun ma iya jijjiga hannu, iya haka, iya jijjiga hannu, gudun ma bai isa ba da kafa, wai iya motsi ko ina, ya jijjiga kafa, ya jijjiga hannu, iya gudu. Likita ya ce, doktor ya ce mishi ya yarda ya motsa jiki ba, mun ce ba yan wannan sukan hawa jiki ba. Me yasa ka yarda da doktor, kake da mahallicinka abin da ya gaya ma kai? Ko an gaya ma ita a sallah ba fa'ida ta motsa jikin? Kai binciki ne wani likitoci masu kasan adam, motsa jiki ba wata gaba da bata aiki a sallah, ba wata gaba da bata duka a jikinka, ba wata gaba da bata aiki. Kuma Allah shi ma da cinka, ko wata gaba ka bincika gaji da fa'ida, hatta da zuwa goshin ƙasa, irin abin da yake baka na fa'ida. Amma wani tun da Allah ya ce, amma doktor ka san doktor ya ce ba abin na Allah, amma daga an ce ma wani likita gama ka yarda, wallahi kakka ci gishiri da yawa, zaka mutu wallahi, sai wasa gaba ɗaya. Kaɗan kima ya ce an ce ci kaɗan, wallahi kaɗan wani kaɗan kima wasa, kaɗan kima wasa ci sukari, Alhaji ka fasa shan sukari, ka sha kaɗan kaɗan, wallahi duka ma bai fasa sha gaba ɗaya, ya yarda. Amma na Allah ce ma ana haram ne, kakka sha kaza, kakka yi ka ci kaza, haram ne. Amma mutum shi sai yayi.